Tunda suna da kyakkyawar mu'amala a tsakaninsu. Kwana 2 da haihuwar, matan gidan su huɗu suka shirya don zuwa ganin jariri, ciki kuwa har da Rabi. Suna tafe suna hira a tsakaninsu, babu mai saka Rabi a ciki. Ita ma bata tsoma musu baki ba domin hirar ba ta arziki ba ce, illa cin fuskar da suka saba yi mata a duk lokacin da tafiya ta haɗa su. Lanto ta dubi Rashida cikin fuskar son tsegumi ta ce, "Abin da ke bani mamaki ga karuwai, bai wuce tsabar makirci da kinaya ba. Idan har kishi ya haɗa ku kin shiga uku, domin duk wani salon da za ta raba ki da mijinki ta san da shi." Rashida da dama ƙiris take jira ta ce, "Me yasa kika faɗi haka? Ko ke ma kina mamakin yadda mafarauci ya koma masunci?" Lanto ta ce, "Ya wuce mamaki, sai dai jimami da al'ajabi. Ai dama tururuwa garin kwashe-kwashenta take kwaso ajalinta." Rashida ta ji daɗin gugar zanar, hakan ya ba ta damar yi wa zancen ado da fitar da maƙoƙon da ke ranta ta ce, "Cewa za ki yi dai kin gano ba sutura ce dande ba, kwarkwasa da iya yi su ne dande." Kafin Lanto ta tanka sai duk suka kwashe da dariya, yayin da maganganun suka taɓa zuciyar Rabi sosai, domin sai take ganin kamar sun san ta taɓa yawon karuwanci, za su iya yin binciken hakan, musamman yadda suke gwada mata iyakarta ga lamuran gidan. Asabe ta karɓa zancen da cewa, "Wai dama kuna nufin tuntuni ba ku gane zawarcin yanzu muna karuwanci ba ne?" Yanzu kam ta tabbatar sun gama gano komai game da rayuwarta, don haka sai gabanta ya soma faɗuwa. Lalle kam mun shaida tsaftar biri ce adon kunama. Rabi ta zo iya wuya, duk dauriyarta sai ta kasa shanye wannan dafin da ake jifarta da shi. Ita za a nuna wa zaurance da gugar zana? Ba tare da ta dubi ɗaya a cikinsu ba ta ce, "Idan zuciya ita ce mutum kuma ita ke ƙwatar 'yanci sai a gwada a gani. Haka idan gugar zana na maganin miƙin abu a rai sai ta yi mu gani. Abin da na sani kushe da hassada ba sa hana gamji toho." Lanto ta juyo da dubanta ga Rabi tana kyaɓe fuska ta ce, "Ina abin yake, hassada ma ai sai wanda ya isa ake yi wa. Ke kam baki isa mu yi miki hassada ba. Da kike maganar idan zuciya ita ce mutum kuma take ƙwatar 'yanci. Sanin kanki ne kowa a garin nan ya san ke kwarkwararriya ce, ba don haka ba wacce mace ce ba ta ganin uwar mijinta da kima? Ai wannan shi ne kwarkwarancin, gugar zana kuwa tana magani tun da gashi har kin magantu. Dama abin da muke muradi kenan." Rabi ta ɗan juyo da dubanta kaɗan ga Lanto ta ce, "Mamakin da nake kenan, ku ba kishiyoyina ba amma kun gaza kawar da idanuwanku akan abin da ya shafe ni." Rashida ta katse ta da cewa, "Ba kasa kawar da dubanmu gare ki muka yi ba, ƙyamatar rashin tarbiyyarki ne ke damun mu." Rabi ta ce cikin ɗaure fuska, "Idan an raina tsayuwar wata ai sai a hau a gyara ko?" Asabe ita ma ta zo da nata batun. "Da da ikon hakan ba sai an shawarce mu ba sai dai a jeri zuwa rafi." Lanto ta karɓe da cewa, "Wata rana tulu zai fashe, har ma mugunyan ƙwai ya turnuƙe sansanin da ba a yi tsammani ba da wari." Sauran surutun su da ya biyo baya Rabi ba ta sake tofawa ba, ta yi shiru kawai ta ƙyale su. Abin da ta fahimta ba su san komai da ya shafe ta ba, kawai hasashe ne da kuma daidaito na 'yan magana suka ce, mai kaza a hannu baya jimirin as. Kuma haka duk da ke, tsabar zaurance ne da iya gugar zana ya kai su ga wannan bigiren. Har suka iso gidan suna ta zaurancensu, ita dai ta rufe shafinsu. Ba su ishe ta duba ba, bare ta damu da maida musu martani. A kan hanyarsu ta dawowar ma hakan ce ta faru. Ba ta dai kula ba, sai dai iyakar ƙololuwar ɓacin rai ta shiga. Har hakan ya kasa ɓoyuwa a zuciyarta, sai da ya bayyana a fuskarta. Ji take yi wannan ita ce fita ta ƙarshe da za ta jera kafaɗa da su, tunda ta lura kullum abin ci gaba yake ba raguwa ba. Tun tana haƙuri da halayensa har ta kai ta daina tana yunƙurin mai da martani. Ba shakka idan hakan na faruwa wata rana za ta yi ɗanyen aiki, don za ta koma waccan Rabin da ba su sani ba, ta lakaɗa wa duk wacce ta tare ta da ɗan biƙi kashin tsiya. Ana gobe suna Muntari ya tuntuɓe ta da zancen zuwa sunan. Ta so matuƙa ta ce ba za ta je ba, to amma ganin shi ya tuntuɓe ta akan maganar ya sa ta haƙura ta ce za ta je. Ya kawo 500 ya ba ta, ya ce ta ba wa mai jego gudunmawarta. Washegari mata shida ne za su je sunan. An cika fantekoki da hatsi sai kwalaben man gyaɗa. Wai hakan al'ada ce idan mace ta haihu daga gidansu za a haɗa mata wannan gara da suke kira ciki jajige. Kowacce daga cikin matan da abin da ta ɗauka. Rabi ce kawai bata ɗau komai ba sai turtsetsen cikinta, duk da dai ta so ta agaza musu da ɗaukar wani abu, suka dankwafa hakan.
Yau ba kamar ran nan ba, babu habaici ko wata gugar zana. Gwanar abin Rashida tun jiya ta tafi gidan mai jegon, dama ita ke fara ɗiba damɓa, sannan ta samu masu mara mata baya. Su ma dai ba kanwar lasa ba ne, sai dai babu wadda ta yi yunƙurin cin zarafi a gare ta. Misalin ƙarfe 10 na safe suna gidan suna, mata ana ta aikin abinci, da yake tun kafin su taho Rabi take fama da ciwon mara, ga kuma tafiyar da suka sha. Hakan ya sa suna shigowa gidan ko da suka gaisa da mai jegon sai ta fito ƙofar gida gindin bishiya ta zauna. Ga yara nan birjik suna ta wasanni, duk 'ya'yan dangi ne. Ta zuba musu idanu kawai tana kallo. Haka nan sai wayannin yaran suka dinga burge ta. Ta samu kanta cikin wani yanayi na nishaɗi. Kamar an ce ta ɗago kai, sai kuwa ta yi ido huɗu da Rabi Maduru, sanye da ɗan ɓingilin siket da matsatsiyar riga. Kanta ba ɗankwali, illa iyaka gashin doki da ta ƙara wa kanta tsananin wannan kafaɗar da wannan. Tsoro gami da mamakin ganin Rabi Maduru a wannan ƙauyen ya kama Rabi. Tsoronta ɗaya sam ba ta son haɗuwa da duk wani mutum da harkar bariki ce ta haɗa su. Mamakin ko me ya kawo Rabi Maduru a ƙauyen babu wawa, gabanta ya yanke ya faɗi. Lokacin da ta ga Rabi Maduru ta doso inda take, abin da ke nuni da lalle ta shaida ta. Da sauri ta rusunar da kanta ƙasa, ala dole ba ta so Rabi Maduru ta shaida ita ce, amma ina ta makaro, domin tuni Rabi Maduru ta ƙaraso gare ta. Muryar ta cike da tsananin mamaki ta ce, "Rabi Katsina." Shiru tai kuma bata ɗago ba. Rabi Maduru ta kai hannu ta dafa kafaɗunta tana faɗin, "Oh, abin mamaki, kare da tallar tsire. Wai Rabi Katsina ce yau za ta ga Rabi Maduru amma ta yi fuska har ta nemi ɓagarar da ita. Anya da alƙawari ruwa ya dafa kifi." Dole babu yadda za ta yi domin kalaman Rabi Maduru na nuna zahiri ta gane ta. Don haka sai ta ɗago da kai ta ce, "La Rabi, don Allah da gaske ke ce?" Sagale ta yi da baki tana kallon ta ganin yadda ta raina mata hankali. "Wallahi na yi zaton idona ne ke yi min gizo, shi yasa na ƙi kula ki har sai da kika matso gare ni." Ta ƙarashe maganar tana waige-waige da ke nunin ba ta son wani ya gansu. Dole ta ji tsoron wani ya gansu, domin shigar da Rabi Maduru ta yi kanta na bayyanar da muhallin da ya dace a ajiye ta. Cikin sanyin jiki Rabi Maduru ta raɓa gefen Rabi ta zauna ta ce, "Shekara ɗaya da rabi muna ta neman ki ba mu san inda kika shige ba. Har muna tunanin ko wani gwaskon ya sace mana ke, ya aka yi haka ta faru? Me kuma kika zo yi ƙauyen nan?" "Af, ni dama na shaida. Ciki Rabi, da wayo da hankalinki kika yarda wani ɗan iskan ya ɗirga miki ciki? Me yasa kika yi wannan saken?" Maimakon amsa sai ta juya zuwa ta tambayar ta ce,
"Ke zan fara tambaya me kika zo yi ƙauyen nan? Domin na san matsayi da ajinki ya wuce a ce wani zakaran ƙauyen nan ne ya jawo ki." Rabi Maduru ta kyaɓa baki ta ce, "Kin san zai reza da jarfar tsiya take. Ita ce ke ajo ta rasa inda za ta kawo mu sai wannan ƙauyen. Kuma don rainin hankali an yi abu tun jiya maimakon a sallame mu a'a, sai Nabila Rotse ita ma ta ce yau za a sa bikinta da Habibu Tuwalle. Don haka sai yamma za mu bar ƙauyen nan. Yanzu ma fitowa ne neman sigari. Ai don Allah ina kika shige ana ta cigiyar ki, ba matan ba har mazan kowa neman ki yake." Jim Rabi tai kafin daga bisani ta sauke gwauron numfashi ta ce, "Na daina bariki ne har na yi aure." Wata irin zabura Rabi Maduru ta yi ta miƙe tsaye tamkar wadda ta ji saƙon mutuwa ta ce, "Aure Rabi? Ba dai a wannan baƙin ƙauyen ba. Ke kuwa me ya kai ki wannan kuskuren? Ko auren zaki yi ki rasa inda zaki yi sai a ƙauye? An dai ji kunya raƙumi ya shanye ruwan kasko." Ba tare da ta jira amsar Rabin ba ta ci gaba da cewa, "Tabbas baƙin asiri aka yi miki amma kin yi ta barka tunda har na sani. Wallahi ƙarya wannan mungun asirin zan yi. Ba zan bari ki cutu ba. Haba wannan bala'i da me yayi kama?" Da sauri Rabi ta ce, "Don Allah zauna kar ki tara min mutane." Rabi Maduru ta koma ta zauna tare da kafa Rabi da idanu cike da tausayawa. "Babu wani asiri da aka yi min, auren zaɓi ne na yi kuma bana nadama a cikin zaman aurena. Domin ya fiye mana rayuwar da na yi a baya sau dubu. Kina da hankali kuwa ko dai asirin da aka yi miki ya makantar da idanuwanki? Ganin tarin ƙalubalen da ke cikin aurenki." Rabi ta girgiza kai ta ce, "Samuwar hankali ga ɗan adam shine walwalarsa da sukunin aiwatar da abubuwan da masu hankali za su aiwatar, har kuma ya iya gane duk mutumin da ke kusa da shi. Ina tabbatar miki, da ba ni da hankali haƙiƙa ba zan iya gane ki ba, har na yi waɗannan maganganu da ke. Illa kuma ke kike ganin ta, ni kam bana dubar wata illa a rayuwar aurena." Rabi Maduru ta girgiza kai tana faɗin, "Rashin hankalin ma rabe-rabe ne da shi. Akwai wanda a rashin hankalin kansa ke duka, ko shiga bola yin tsince-tsince.
Haka kuma akwai rashin hankalin da baya hana gane komai illa larurar rashin hankalin kan shafa duk wani lamari mai muhimmanci da ya dace a yi tattalinsa. Tun yanzu tausayinki ya kama ni. Ganin yadda kika sa ƙafa kika shura ɗimbin rayuwar jin daɗin da kika yi a baya. Bari na sanar da su Rabi Kaita su hanzarta zuwa gurin malamai a karya wannan mugun asiri da aka yi miki. Tana gama faɗin haka ta ciro waya. Rabi ta yi wuf ta amshe wayar tana faɗin, "Ba na buƙata, idan ma asirin ne aka yi min na fi buƙatar sa fiye da wannan halakakkiyar rayuwar da kuke yi. Kuma ina taya ku da addu'a Allah ya shirye ku, don Allah ki tafi, na gode. Me kike tsore? Kar mu ganki da abokiyar karuwancinki? Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Babu abin da bamu ji ba, dama tuni muka daɗe da hasashen hakan za ta faru. Kwarkwasar ki ta yi kamanceceniya da halin kilaki. Saboda haka muna yi miki albishir, an yi walƙiya mun ganki." Furuci daga bakin Rashida kenan. Cikin matuƙar kaɗuwa Rabi ta ɗaga kai. "Subhanallah," ta ambata da sauri. Sakamakon matan da ta gani an kewaye ta, kowace yanayin fuskar tana nuna ƙyamata ga Rabin. Kafin ta yi magana Asabe ta ce, "Wallahi Muntari bai san tsohuwar kilaki ya auro ba, domin da ya sani ba zai auro ta ba." Rashida ta ce, "Ai yanzu ma kamar a gabansa aka yi." Rabi Madura ta dubi Rabi ta ce, "Waɗannan gajiyoyin kuma su waye?" Asabe bata san ma'anar kalmar gajoji ba, ta yi saurin cewa, "'Yan uwan mijinta ne." Keɓe baki Rabi Madura ta yi tare da tsartar da yawu, ta ƙanƙantar da idanuwanta ta ce, "Shi ne kuke wannan zaɓolan haka? Idan ba ku sani ba ku sani, Rabi ta fi ƙarfin zama a cikinku. Ba don mugun asiri ba na tabbatar babu abin da zai sa ta auri ɗan uwanku." Rashida ta zaburo da faɗin, "Ke karki mana fitsara irin taku ta karuwai." Rabi Madura ta dubi Rashida sosai ta jinjina kai tana faɗin, "Kin ci darajar yau na fara ganin ki kuma ta sanadin Rabi, saboda haka ki kama bakinki." A tunzure Rashida ta ce, "Idan na ƙi fa?" A gadarance ita ma Rabi Madurin ta ce, "Ki ci dukan tsiya a gurin nan. Idan kuma kina musu, ga fili ga mai doki, uban da ya fasa ni da ke shege ne." Rashida ta zaro idanu waje ta ce, "Amma yau za a yi kata'i a gurin nan." Kawai sai ta nufi Rabi Maduru, kokawa ta kaure a tsakaninsu. Da ƙyar aka samu aka shiga tsakani, ko kafin a raba su Rabi Maduru ta haɗa wa Rashida jini da majina. Duk da dai wasu daga cikinsu sun shiga faɗan kuma sun raunata Rabi Maduran. Sai dai sam bata nuna damuwarta ba. Ta dubi Rabi ta ce, "Wallahi ko da baƙar jaɓa aka yi miki wannan mugun asirin na zama cikin wannan baƙin ƙauyen sai an karya shi." Ta mai da dubanta ga su Rashida tana faɗin, "Ko kuma kun tsokano wa kanku bala'i, mu da kullum neman bala'i muke bare kuma an tare mu da shi. Wallahi yau sai mun shayar da ku baƙar azaba, shegu 'ya'yan ladan noma." Suna hargagi tana yi har ta ɓace a gurin. Hankalin Rabi ya yi ƙololuwar tashi, sam ba ta iya zama a gidan sunan ba, ta haɗa kayanta ta kama hanyar warwaɗe. Zuciyarta na yi mata raɗaɗi. Ai ko minti 15 ba ta yi da barin gidan sunan ba sai ga zugar su Rabi Maduru sun dira da nasu bala'in. Rikici sosai aka yi, sun ɗauke kwandunan tashin hankali, don sai da su Rashida suka gwammace ba su kula Rabi Maduru ba. Taron sunan da bai yi armashi ba kenan. Tun kafin azahar su Rashida suka nufo warwaɗe, wasunsu da raunuka a jikinsu don har mai gocewar ƙashi duk akwai. Lokacin da Rabi ta iso gidan, kai tsaye sashinta ta nufa, ta tarar da su Magaji a galabaice saboda matsananciyar yunwar da aka bar su da ita. Yaran duk sun yi zuru-zuru, saboda haka duk da yanayin da take ciki na ɓacin rai, sai ta ɗora tukunya a kan risho domin sama wa yaran abin da za su ci. Gab da abincin zai nuna su Rashida suka iso. Kai tsaye ɓangaren surukarsu Inna Ma'u suka nufa, suka zayyane mata duk abin da ya faru. Rabi na juya taliya a tukunya ta ji maganar surukarta. "To tsohuwar karuwa, yau dai ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Mun gano tsohuwar kilaki aka kawo mana, don haka barin gidan nan ya zama dole a gare ki." Rabi ta ɗago kai ta ga matan da suka kewaye ta. Bakinta ya kasa buɗuwa bare ta samu abin tofawa, illa idanu kawai da take bin su da shi. Inna Ushe ta yi tsagal ta ce, "Ke ma Yaya Ma'u ai ba ta kanta zaki bi ba, Muntari zaki sa a nemo miki." Ai kuwa sai duk suka bar gurin, hankalin Rabi ya yi ƙololuwar tashi. A yau ta ƙara tsanar kanta, ta tsani rayuwar bariki tun da gashi taban ya soma bibiyar ta.
Lallai ta yarda ita ɗin mujiya ce a cikin dabbobi. Cike da rashin sukuni ta zuba wa yaran abinci ta koma ɗaki, ta naɗe a kan gado tana jin wani irin tuƙuƙi na tuƙarta. Ko da yake dama bai kamata ta yi mamakin fitowar kalaman da suka fito daga bakin surukarta ba, tunda kuwa har ta haɗu da Rabi Maduru a gaban su Rashida, komai zai iya faruwa. Ko da ma a ce akwai zaman lafiya da fahimtar juna a tsakaninta da su Rashida, to lallai a yanayin da Rabi Maduru take, dole su sanya mata alamar tambaya, bare kuma ga waɗanda kullum abin da suke farauta kenan. Ba ƙaramin razana ta yi ba lokacin da ta ɗaga idanu ta yi tozali da Muntari a tsaye a bakin ƙofa. Fuskar nan tasa murtuk, sam babu annuri. Ita ko jin motsin isowar bakin ƙofar bata ji ba, haka kuma bata ji sallamarsa ba, duk da dai ta ayyana a ranta bai yi sallamar ba. A yanayin da fuskarsa ma ta nuna, dama ba a tunanin akwai aminci a tare da shi, bare ya sadar da shi ga wanda ya tarar. Don Allah mu daure kowane irin ɓacin rai muke ciki, yayin da za mu shiga guri mu sauke haƙƙin Allah na yin sallama. Da sauri ta rusunar da ƙwayoyin idanuwanta ƙasa cikin matsanancin faɗuwar gaba. Zuciyarta na karanto mata tsauraran hukuncin da za ta fuskanta a duba ɗayan da ta yi wa Muntari. Bai tanka ba ya nemi guri ya zauna a gefen gadonta. Fuskarsa a ɗaure tamo babu alamar fara'a sam. Ita kan banda fargaba babu abin da ke ɗawainiya da ita. Shiru na ɗan lokaci kafin daga bisani Muntari ya ja numfashi cikin kakkaurar muryar da ke bayyanar da matsanancin ɓacin rai ya ce, "Wallahi kin cuce ni. Ashe dama ke tsohuwar karuwa ce na aura." Bata yi mamakin jin haka daga gare shi ba, amma maganganun ba ƙaramin dukan zuciyarta suka yi ba. Ta yi muƙus kawai tare da mayar da natsuwarta. Tana kuma laluben kalmomin da za ta yi amfani da su wajen sanyaya zuciyarsa. A hasalan ya ci gaba da cewa, "Wallahi da na san haka kike da ban ɗauko ki na yamutsa cikin zuri'ata ba. Me ake da karuwa wadda ta sayar da mutuncinta a waje? Haba, wannan abin takaicin da me yayi kama? A dubi iyalinka a ce sun fito ne daga jikin karuwai, wallahi ina matuƙar takaici da wannan lamari." Jin ya yi shiru bai kuma magana ba ya sa ta miƙe daga inda take zaune, idanuwanta na zubar da hawaye. Ta do ta durƙusa a gabansa, muryar tana rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka bani dama na bayyana maka." Ya katse ta cike da takaici. "Ki bayyana min abin takaici da baƙin ciki, ki bayyana min irin baɗalar da kika yi, ki bayyana min mazan da suka kusance ki. Ko ba haka kike nufi ba, to ba na so, na ce ba na so." Ta shiru kawai yayin da shi kuma ya ci gaba da cewa, "Ko da yake ba laifinki ba ne, iyayenki su ne munafukan tunda har suka iya ɓoye wannan baƙin fentin da ke tare da ke, suka aura min ke a matsayin wadda mijinta ya rasu." Maganganunsa sun yi matuƙar yi mata ciwo, musamman da ya kira mahaifanta munafukai. Duk da ta san cewar su ne ba su da gaskiya, hakan bai hana ta yin jarumtar tamke fuska cikin yanayin ɓacin rai ta ce, "Na baka haƙuri na kuma nemi alfarmarka, amma kar ka ƙara muzanta min mahaifa domin ba zan iya jure duk kalaman aibobin da za ka ambata a gare su ba. Ni zan jure komai banda na tozarta mahaifana." Kamar ya shanye maganganun nata, amma ya gaza ya ce, "An ce masa munafukai, idan da akwai abin da ya fi haka ma zan kira su da shi. Ai ɗan kuka shi ke jawo uwarsa jifa. Banda suna ƙananan mutane yaushe za su ɓoye irin wannan lamari. Ni wallahi ban ma yarda ba, gobe zan je asibiti a auna ni. Idan aka duba ni aka ce ina da ƙanjamau takobi zan sa na raba ki da kanki. Tsohuwar karuwa kawai." Hannu ta sa ta share hawayenta. Wani tabo na can tuntuni na motsa mata. Wato dai abin da Abba ya faɗa mata ya tabbata. Ita ɗin kaza da hatsi ce. Matuƙa ta raina ilimi da wayewar da take duban Muntari da su, tunda har ya gaza yi mata uzuri ya saurari bayanin da take son yi masa. Aƙalla ya dace ya bincike ta ya ji shin da gaske ne labarin ko kuwa shafci faɗi ne, amma kawai ya zo ya rufe ta da faɗa, ya ƙi kuma ba ta damar ya ji ta bakinta. To tunda abin nasa ya zo da haka har yana aibata mahaifanta ba tare da ya ji kunya ko ganin kimarta ba, ita ma bai dace ta saurara masa ba, domin yadda ya ɗauki salon wulaƙancin nasa ba ta ga alamar rangwantawa ba. Ta dube shi ido tsakar kai ta ce, "Wannan abin da kake wulaƙanci ne da rainin arziki, don na tabbata idan iyayenka aka kira munafukai ba za ka yarda a zauna." Kafin ta kai ƙarshen abin da take son faɗa sai saukar mari ta ji a kumatunta, kafin ta yi wani yunƙurin kuma ya soma jibgarta.
Bugu ba na wasa ba. Ga ciki a jikinta amma bai damu ba sam. Ganin irin mahaukacin dukan da yake mata ba na wasa ba ne, ya sa ta yo wajen ɗakin tana zubar hawaye cike da takaici. Wai ita ce Muntari ke duka kamar 'yarsa. Bai duba ɗimbin halaccin da ta yi masa na zama da shi a wannan ƙauyen ba. Har wajen ya biyo ta yana jibga. Matan gidan kuwa daga kowanne sashe fitowa suke suna zagaye su da idanu. Inna Ma'u kanta ta fito tana tsaye, tana kallon yadda Muntari ke dukan Rabi, amma sam bata yi yunƙurin hana shi ba. Inna Usha ce ma ta yi ƙarfin halin ƙarasowa don shiga tsakani, amma fafur Inna Ma'u ta ƙi amincewa, ta ce da Inna Ushan wai ta ƙyale Muntari ya jibge ta, wataƙila cikin ma ya ɓare a sanadin dukan su huta.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin ƙamshi in kwaso rabona.
Kantin ƙamshi kuma?
Ƙware kuwa kantin ƙamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.